Barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Sunana Ibrahim Bashir Mubi. Zan ɗan yi mana bayani, takaitaccen bayani a kan yadda za mu yi KYC ɗinmu na Pi. Kamar yadda kuka sani, an fara KYC. So kuna gani yanzu kamar nan cikin wayana, yanzu zan nemi inda Pi browser yake. Yauwa, so kun ga na shigo cikin Pi browser. Kuna gani a nan ƙasa inda aka rubuta kyc.pi, sai yanzu in yi nan gurin, za ku gan shi kyc.pi wannan gurin. To zan zo in yi clicking wannan gurin. To in na zo na shiga kyc.pi, kun ga yana searching, zai buɗe. To gashi ya buɗe. Kenan zan taɓa nan inda aka rubuta "I agree to share my data with this app only." To na yi clicking wannan gurin. Ya nemi in sa in zaɓi country ɗina nan. Kawai iya abin da zan yi, zan ɗan taɓa gurin ne kaɗan. To gashi ya yi searching da kanshi, ina taɓawa gashi nan ya kawo. Ga ƙasashe da dama, zan nemi inda ƙasa ta Najeriya take, sai in yi selecting ɗinta. To kun gani, kun ga yanda ƙasar take. Najeriya. To gashi nan na taɓa Najeriya. To a ƙasa ID type suna tambaya da me, wane irin kalan ID card ne nake so in sa in yi amfani da shi. Sai in shiga nan. Kun gani ga passport, international passport kenan, ga ID card da kuma driving license da kuma others, in ma akwai wasu koma bayan wannan kenan. So bari in selecting na ID card. Gashi na yi selecting ID card, sai in ce "Let's go" ɗin nan, zan taɓa shi.
So gashi sun kawo mini ID photo. Zan ci gaba da yi kenan kamar yadda kuka gani. Zan ci gaba da yi kenan. To na taɓa ID photo. To yanzu sun nemi in yi hoton ID card ɗina in sa. Duk da dai ID card nawa da nake aiki da shi slip one ɗin ne, ban da wannan, amma kawai yanzu zan yi muku yanda abin yake ne, in ya so na kammala nawa a hankali insha Allah. To kun ga yanda abin yake. Sai in taɓa "I am ready" ɗin nan. Kun ga na farko sun sa ga irin yanda zan ɗauki hoton. In na yi irin na biyu ɗin nan misalin bai yi ba, sai in taɓa "I am ready" ɗin nan. Add front of photo. Zan sa gaban ID card ɗin kenan, sai in taɓa wannan gurin. Zai nemi direct camera zan yi ko zan shiga cikin waya? A'a, sai in taɓa camera misali, sai in ce to gashi nan misali ga ID card ɗina.
Kun ga wannan ID card ɗin nawa ne? Kun gan shi ai, wannan ID card ɗina ne. Let's say misali yanzu shi wannan ɗin ne zan ɗauka. Kun gan shi? Let's say na ɗauka haka.
Misali nake muku kenan, sai in ɗan yi gaba. To na ɗaura shi, yanzu suna magana in ɗauki in sanya bayan ID card ɗin. Shi ma gashi na taɓa gurin, gashi nan kamar yadda kuke gani. So shi ma gashi bayan, shi ma gashi bayan kamar haka. To shi ma na kun gani na sanya bayan kamar haka. So yanzu abin da ya rage mini shine akwai next. Zan yi next step.
Na taɓa next step. Za ku ga na taɓa next step yana tafiya. So suna neman in ƙarasa sauran bayanan. Na farko an sa in sa "Enter your name". Zan sa sunana kamar yadda aka sani, sai in rubuta Ibrahim. Sai in sa surname ɗina zai zama Bashir kenan. Anan nan zan yi selecting mace ne ko namiji. A ƙasa za su nemi email address, ga email ɗina na sanya. Za su nemi date of birth. Za ka fara sa shekaru kafin wata kafin kwanan wata. Saboda haka zan ce 1997, sai in sa 6 ga watan 1 misali kenan. Sai yanzu nan za su nemi NIN number. "Enter your ID number." Kaga kenan tun da national ID na sa, NIN number zan sa. Sai in sa musu NIN number ɗina kamar haka. To nan je next step, sai in taɓa next. To yanzu a nan abin da ake buƙata,
so suke su ga hoto na, na riƙe ID card ɗina a hannu in musu hoto. Bari yi misali kamar yadda kuke gani. Sai in riƙe ID card ɗina haka, in taɓa wannan gurin idan ya buɗe misali, tunda ba wani zai ɗauke ni ba, bari in mayar da hoton ya dawo gabana kamar yadda kuke gani. So kun ga wannan hoto na ne. Duk da dai wannan hoton bana tunanin Zai yi shi kuma zai wadatar. Amma dai iya abin da na sani shine zan gwada a gaban ku ku gani. In ma yayin bai yi ba, matsalan dai bai zai wuce daga ID card nawa ɗin ba, bai da wani quality na kirki, za ku gan shi wani colour haka nan. Amma dai ina tunanin zuwa anjima zan yi ƙoƙarin samo plastic one ɗin wanda bai da damuwa ɗin in yi. So kun ga dai yanzu yana da kyau da ya ce sun ɗauka, gani nan dai a gurin, sai in danna haka. So zan yi submitting. Idan Allah ya sa ya wuce nan, shikenan. Idan kuma bai wuce nan ba, to ba su karɓa ba ne, in sake yi. Amma dai abin da nake so in nuna muku, diga nan shikenan, iya yanda na yi ɗin nan haka za ka yi. In ma ID card ka zaɓa, in ma passport ka zaɓa, in ma driving license ka zaɓa. Kun ga dai ba su karɓi nawa ba. Kasancewar ina ganin katin ne bai musu ba, sun yi rejecting. Suka ce in sake gwadawa. Zan sake gwadawa a karo na biyu. Daga nan zan haƙura sai na canja katin kamar yadda na gaya muku kenan. To ga gwaji da zan sake yi a karo na biyu. Wani zai ce, to yaya aka yi kai ka ɗaura shi a ƙirjinka haka kuma ba haka suka ce ba? Akwai abokina da ya yi nashi kusan hakan ne. Ya yi amfani da shi, wannan salon ne ya yi amfani da shi yayi. Shi ya sa ni ma na yi tunanin yin wannan amfani da wannan salon, watakila zan dace. To kun dai ga na sake ɗaurawa. Har yanzu dai ba lallai ba ne hakan ya kasantu. Bal amma dai kun ga yadda abin ya kasance insha Allahu ta'ala. To kun ga dai yana ta tafiya. To har yanzu dai sun yi rejecting. So abin da nake so in nuna mana daga wannan gurin insha Allahu shine adadin abin da za ka yi, iya yanda za ka yi wannan. Ina fatan 'yan uwa za su gani kuma su shirya wa yanda za su tunkari abin. Ina mana fatan alkhairi tare da ɗan uwanku Ibrahim Bashir Mubi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.